Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ya yi magana cikin sanyin jiki gami da fargaba. Sun ɗan jima da Saif kafin ya fita nasa ofis ɗin. Shi kuwa Habib, tun da ya shigo cikin gidan ya kasa sukuni, yana zaune ya zuba tagumi. Har tunaninsa na masa gargaɗin cewa Falmata har yanzu tsohon mijin da take so. Akwai soyayyarsa cikin idanunta, amma zuciyarsa ta kasa yarda, domin kuwa zargin hakan yake, ba wai yana da tabbas ba. Baya jin Falmata za ta ci gaba da son Hassan saboda wulaƙancin da ya musu. Salama Shatima kusan huɗu, amma Habib bai ji shi ba tsabar tunanin da ya afka. Kusa da shi Shatima ya zauna tare da dafa kafaɗar shi ya ɗan jijjiga shi. Sai lokacin ya ɗago kansa ya kalli Shatima. Tunanin me kake yi haka ina ta sallama shiru baka ji ni ba? Numfashi Habib ya sauke tare da cewa, wallahi ban ji ka ba. Ka jima da shigowa ne? Na jima da shigowa kuma. Kenan ka jima kana wannan tunanin, wai me ke damun ka ne yau? Shatima, ina tunanin kamar har yanzu Falmata tana son mijinta. Kamar haka nake gani a idonta. Ina tsoron na tura mota ta tashi ta bani da ƙura, zuciyata ba za ta iya jure rashin Falmata a karo na biyu ba. Ina son ta soyayya ta gaskiya, ina tsoron kar a ce Falmata amfani take da ni domin ta sa wa Hassan baƙin ciki. Ƙarshe ta rabu da ni ta koma gare shi, idan har hakan ta faru zan shiga cikin tashin hankali. Ƙarshe ma na kwanta jinya. Murmushi Shatima ya yi tare da cewa, haba dai, har yanzu ta so Hassan? Da kuwa ta cika cikakkiyar mara zuciya marar kishin iyayenta, domin kuwa duk sanda take masa ya kamata ta cire sa cikin ranta, duk da soyayya mugun guba ce. Yakan nacewa abin da yake so ko da kowanne abin barazana ce ga rayuwar shi. Shi so duhu ne da shi, yakan kauce wa duk wani hanyar da zai sa ya hango laifin abin da yake so. Shi dai kawai burinsa ya mallaki zuciyar da yake so. Ba zan ga laifin Falmata ba idan har yanzu tana son mijinta, sai dai zan yi Allah wadare da zuciyarta, domin kuwa zuciya ce mara kishi da sanin darajar kai. Ba za mu yanke mata hukunci ba yanzu har sai mun tabbatar da zatonmu. Abu ɗaya za mu yi shine gobe da yamma mu je mu samu ƙawarta Maji domin jin ta bakinta, daga nan sai mu san yadda za mu ɓullo wa al'amarin. Kai dai ka ci gaba da addu'a, mu ma za mu taya ka insha Allahu, kuma za ka yi nasarar samun Falmata a matsayin matar aurenka. Allah kar ka maimaita min abin da na gani a baya. Shatima, rasa Falmata a karo na biyu abu ne da zai iya cutar da rayuwata. Ni kaina ban san wane irin so nake mata ba. Na san dai idan na rasa ta babu makawa zan shiga mugun yanayi. Ba komai Allah ya kai mu goben, Allah ya sa kar zatona ya zamo gaskiya. Amin. Insha Allahu ma zatonka ba zai taɓa zama gaskiya ba, a wannan karan kai ke da nasara. Umma a asibitin ta kwana ita da Antiyana, yayin da shi ma doctor ya kwana cikin asibitin. Ko kaɗan bai yarda ya haɗa idanu da Antiyana ba, domin kuwa yana jin nauyinta sosai. Kunyarta yake ji tare da tsoronta, domin kuwa ya san ciki take da shi. A hankali take buɗe idanunta har ta buɗe su tas, tana bin room ɗin da kallo har ta sauke idanunta akan Umma da bacci ya kwashe ta. Tashi ta da ƙyar ta jingine da jikin gadon, cike da murmushi take duban Umma. Kafin a hankali ta ce, "Umma na, Umma na, ki buɗe idanunki ki kalle ni, na dawo gare ku Umma." Umma kamar cikin mafarki take jin maganar Jalila, buɗe idanunta ta ga kuwa ita ce zaune kusa da ita. Umma ta dawo cike da farin ciki tana murmushi ta ce, "Jalila, kin tashi sannu ko?" Murmushi Jalila ta tana rinsa idanunta, duk jikinta ji take yi yana mata ciwo. Kafaɗarta ta kwantar jikin Umma, hawaye na gudu a fuskarta ta ce, "Umma na, ban ga Abban Jiniyo ba, ina yake Umma?" Jalila, ba mu sanar da mijinki da danginsa dawowarku ba. Ba ma so mu ɗaga musu hankali, mun fi so har sai nutsuwarku ta dawo jikinku kafin a sanar da su. Kin ga yanzu ƙarfe 3, bai kamata mu kira su yanzu ba. Mu bari sai da safe ko? Gyaɗa kanta tai tana shashshekar kuka ta kuma jefa wa Umma tambaya, "Umma, to ina Hassan yake? Na san shi kan ba zai iya kwana a gida ba alhalin mu muna asibiti, ina yake Umma? Mun sha wahala Umma, mutuwa ce kawai ba mu ba. Umma, na yi baƙi na rame ko?" Share mata hawayen fuskar ta Umma ta cikin muryar rarrashi ta ce, "Hassan yana cikin asibitin nan shi da Saif suna ɗakin da aka kwantar da babanku. Na san kun sha wahala Jalila, domin kuwa jikinku ya nuna, amma Ki kwantar da hankalinki tunda har Allah ya kuɓutar da ku daga hannunsu. Insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Jinjina kanta tai tana sauke ajiyar zuciya, daga nan bata kuma cewa komai ba. Umma tashi tai ta haɗa mata ruwan ti mai kauri ta bata, da sauri kuwa ta karɓa har hannunta yana rawa. A gaggauce take shan tea ɗin, jikinta na barin yunwa, take kuwa ta shanye tea ɗin kwaf ɗin. Umma ta karɓe tare da ƙara mata tea ɗin, nan ma take ta shanye. Toilet Umma ta shige tare da haɗa mata ruwan wanka mai zafi, ta ɗauro alwala ta fito tare da umartar ta je ta yi wanka. Toilet ɗin Anty Jalila ta shige, ita kuma Umma ta tada sallah. Bayan Anty Jalila ta fito daga wankan ne ta ji jikinta ya mata daɗi. Kwanciya dai bata jima da kwanciyar ba bacci ya kwashe ta. Umma kuwa bata maida bacci ba sai da ta gama nafilarta ta gode wa Ubangijinta sannan ta maida baccin. Ita Anty Yana ba ma ta san duk sun yi waɗannan abubuwan ba saboda nauyin bacci gare ta. Washe gari da safe shi ma Baba ya farka cikin nutsuwa da kwanciyar hankali tare da ambaton Ubangiji daga bakinsa. Hajja da ta yi sammakon zuwa ita da Baba Bukar a gabansu ya farka. Baba Bukar cike da farin ciki ya zauna gefen ɗan uwan nasa suna jera masa sannu. Kaɗa musu kai yake ɗaya bayan ɗaya yana ƙare musu kallo tare da mai da hankalin shi ga doctor da ke tsaye ya sunkuyar da kansa ƙasa. A hankali Baba ya kira sunansa cikin wahalalliyar murya mai cike da rauni, "Hassan, zo ka zauna kusa da ni." Ya ƙarasa magana yana nuna masa gefensa. Tahowa ya yi a hankali ya zauna, still har yanzu kansa a sunkuye yake, cikin kunya da tsinkewar zuciya. Kansa Baba ya shafa ba tare da ya ce komai ba. Umma ce ta tashi ta haɗa masa tea, shi ma ta bashi ya sha cikin nutsuwa, da alamu Jalila ta fi shi wahala. Bai ce musu komai ba har sai da ya wanka tukuna tare da nafila raka'a biyu ya gode wa Ubangijinsa da ya kuɓutar da su daga mugun halin da suka shiga. Sannan ya yi magana, "Assalamu alaikum. Da farko ina gode wa Ubangiji da ya cire mu cikin mugun halin da muka shiga, alhamdulillah. Na san addu'o'inku ya sa Ubangiji ya ji kanmu har ya kuɓutar da mu, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Hajja, na same ki lafiya?" Girgiza kanta Hajja ta yi cikin farin ciki mara misaltuwa. Shi koyaushe Mala cikin nutsuwa yake. Tashin hankali da damuwa baya sa shi cikin ruɗu. Dubi yadda yake magana tamkar ba shi ba ne ya fito cikin tashin hankali. Lafiya lau alhamdulillah Mala, fatan dai babu inda yake maka ciwo yanzu a jikinka. Hajja, babu inda yake min ciwo, jiki alhamdulillah babu wata matsala. Alhamdulillah, haka ake so. Ubangiji Allah ya tsare gaba ya kare ku daga sharrin mugun mutum da mugun aljani. Allah ya albarkaci rayuwarku. Da amin dukkan suka amsa. Baba Bukar duban ɗan uwan nasa yayi tare da cewa, ya Mala, Allah ya kare gaba. Allah ya ƙara tsare ku, tabbas kun ga ƙuncin rayuwa. Murmushi Baba ya saki ya ce, mun ga ƙuncin rayuwa Bukar, mun ga tashin hankali, sai dai fatan Allah kar ya sake nuna maka makamancin wannan a cikin rayuwarmu. Duk da amin suka amsa. Baba tambayar doctor ya san ina Falmata ban ganta ba. Wata irin wawan tsinkewar zuciya ne ya ziyarci doctor, ya shiga uku ya furta cikin ransa. Bakinsa ya masa nauyi, ya rasa me zai faɗa wa Baba. Gumi ne ya keto masa, kansa sunkuye ya kasa bawa Baba amsa. Ɗakin shiru ya, kowa yana jiran ya ji amsar da doctor zai ba wa Baba. Daga bakin ƙofa suka ji an ce tana gida, yanzu muka rabu da ita, za ta zo anjima. Gabaki ɗayansu ɗago kansu suka yi suna kallon ƙofar. Salisu ne tsaye ya zuba hannunsa a cikin aljihu yana tsaye, fuskarsa kana ganinsa za ka ga tsantsar ɓacin rai a tare da shi. Huci kawai yake yana jefawa Hassan mugun kallo mai wuyar fassarawa. Ƙarasowa ya zauna kusa da mahaifinsa Baba Bukar. Umma cike da murmushi ta ce, Salisu, Salisu, yaushe ka iso garin? Amsa ya bata a daƙile ya ce, yanzun shigowa ta, Falmata take sanar da ni cewa kuna asibiti. Ayya, sannu da dawowa. Amsawa ya da yawa sannan ya gaishe da kowa, bai jima ba ya tashi ya bar asibitin, domin kuwa idan ya ci gaba da zama cikin room ɗin yadda zuciyarsa take tafasa a kan Hassan zai iya masa mugun duka, tunda Anty Yana ta sanar da shi wulaƙanta sun da ya yi yake jin wata muguwar tsanarsa. Umma duk ta fahimci halin da Salisu ya shiga. Sun jima suna zance tare da jajantawa junansu, babu wanda ya sanar da Baba cewa Hassan ya saki Falmata. Su Mamman Habib ma sun zo sun gaishe su tare da musu jaje har Dadi. Mijin Anty Jalila kuwa murna ya yi sosai na bayyanar matarsa. Junior kuwa da ƙyar ya zo wajen Anty Jalila. Da la'asar Liz da Saif suka shirya suka nufi wajen Falmata, a mota suka yi fakin. Suna cikin motar. Saif ya kalli doctor tare da cewa, ga mu mun iso yanzu, bari na kira ta mu je. Kiran wayar ta yi ringing ɗaya ta ɗaga tare da cewa, wata sabon gani. Watan nan ba kai ka kira ta ba? Murmushi Saif ya saki tare da cewa, ba dai ɓatan kai Sarai na san lambar ki ta kira, amma me yasa kika ce ɓatan lambar ne? Saboda ka manta da ni tunda na rabu da abokinka sau ɗaya ka kira ni, shi yasa na yi zaton ko ɓatan lambar kai. A'a, ai kya mun uzuri, abubuwa ne sai a hankali, gari ya yi zafi. Yanzu dai Allah ya huci zuciyarki, ga ni ƙofar gidanku, Allah ya sa zan samu ganinki. Ni na isa na ce ba za ka samu ganina ba, ga ni nan ina nan zuwa, ka bani 15 minutes. Ok, shikenan, sai kin fito. Ya karasa magana yana kashe wayar, ajiye ta yana kallon doctor ya ce, za ta fito, amma idan ta fito please kar ka fito ka zauna. Kar ka fito ka zauna cikin mota ka jira ni har sai na ce ka fito. Ba za ta ganka ba domin kuwa tinted ne glass ɗin motar nan, sai dai ma kai ka ganta, domin kuwa yadda take jin zafin ka ganin ka zai sa ta ƙi saurara ta, kuma ni ba zan so hakan ba. Na fi so har sai na karye mata da zuciya kafin ka fito. Please, na san halinka da taurin kai. Ok, ba damuwa, amma dai ka sani gaskiya ba zan iya tafiya ba tare da na yi magana da ita ba. Na sani ba za mu tafi ba ku yi magana ba, ni dai so nake yi ka bani lokaci mu yi magana tsakanina da ita. Hango Falmata ya sa sai buɗe motar ya fito tare da tsayuwa jikin motar. Falmata tana murmushi ta tsaya Saif. Ta tsaya. Saif cike da zolaya ya ce, Hajiya, ya na ga kin ƙara fari kin yi kyau ne. Duk zawarcin ne yake daɗi haka? Cikin dariya Falmata ta ce, da so kake na rame a dinga nuna ni duk inda na shige? Ai ma dole na yi kiba tunda Allah ya kuɓutar da ni daga hannun azzalumin abokinka. Ta ƙarasa magana tana sakin murmushi. Saif kansa ya kaɗa tare da cewa, yanzu shi abokin nawa ne azzalumi? Falmata, ai abin da ya faru tsakaninku ƙaddara za ki kira shi ba zalunci ba. Kin san duk abin da Ubangiji ya tsara wa bawansa cikin rayuwarsa dole sai ya faru da shi. To ki ɗauka abin da ya faru tsakaninki da doctor ƙaddara ce, ki masa uzuri. Ki kuma ba shi dama ya gyara kuskuren da ya yi miki. Murmushi Falmata ta saki cikin zafin rai da ɓacin rai ta ce, ƙaddara ko ganganci? Ƙaddara fa ka ce Dr. Saif. Babu ƙaddara sai baƙin zalunci Dr. Saif. Ni kuwa wane ganganci ne zai sa na ƙara ba wa Hassan wata dama a cikin rayuwata? Sai dai na ba shi damar ajalina. Duk da yanzu ma Allah ne kawai ya sa akwai sauran rayuwata a gaba. Da tuni babu labarina, ya jima da kashe ni. Har abada babu damar da zan sake ba wa doctor a cikin rayuwata. Sai ma Allah ya isa da zan ji masa. Sai ma Allah ya isa da zan ja masa, domin kuwa ya cutar da ni, ya zalunce ni, ya ci mutunci na. Numfashi Dr. Saif ya saki kafin ya ce, na sani Falmata, Hassan bai kyauta wa rayuwarki ba, amma hakan dole za ki yi haƙuri ki dubi darajar soyayya da ke tsakaninku. Ki masa uzuri. Duk da ya cutar da ke, amma ina da tabbacin yanzu ba zai so ko da sauyin fuskarki ba ne, roƙo nake a wajenki. Ka san da ya cutar da ni kake kiran na bashi dama? Ai babu wannan damar, ya yi wasa ta shige shi. Dama wane roƙo ne ka mun? Dama wani roƙo ne ka mun? Ba zan iya duba girman da ke cikin ƙwayar idona na amshi roƙonka ba. Sai dai sam wannan roƙon naka ba zan iya maka shi ba, ka yi haƙuri. Shiru Dr. Saif yana kallon Falmata yadda take magana cike da ɓacin rai da kuma rawar murya. Falmata da kar ka ƙarasa don Allah. Ba zan iya jin roƙonka ba, kar ka haɗa ni da Allah ka cuce ni. Wallahi yanzu ba na ƙaunar doctor a cikin rayuwata. Ko da ma ganin ina son sa fiye da rayuwata ya sa yake wulaƙanta ni son ransa. Har yake ganin ni ce matsalar rayuwarsa. Na haka yanzu ka ce masa ya yi rayuwarsa cikin walwala da farin ciki. Idan ni ce matsalarsa, ka ce masa daga yau matsalarsa ta tafi. Sai an jima. Ta ƙarasa magana tana juyawa da sauri za ta bar wajen, idanunta cike da hawaye. Kamar daga sama ta ji muryarsa yana cewa, bari na da za ki yi yanzu shine babbar matsalar da zan fara fuskanta. Ke ce farin ciki na, don Allah kar ki bar ni. Ƙaddara da sharrin shaiɗan ya sa na aikata abin da na aikata a kanki. Amma wallahi na yi nadama. Na tabbata ke ce macen da kika cancanci rayuwata. Ta yaya kike tunanin gangar jiki zai yi motsi ba tare da ruhi ba? Misalin rayuwar da zan shiga muddin na rasa ki, ki juyo ki kalli masoyinki, ki masa afuwa, ki ba shi dama ya gyara kuskurensa. Da ke kaɗai zan iya rayuwa. Falmata hawayen da ya taru cikin idanunta ta mayar tare da juyowa a fusace ta nuna shi da yatsa. Idan har hakan shine matsalarka, to ka saka a ranka cewa ka ƙulla da matsalarka har ƙarshen rayuwarka, domin kuwa Ba zan taɓa dawowa gare ka ba. Me yasa ni sanda nake roƙonka baka ji tausayi na ka min afuwa ba? Hassan, sai yanzu ka gane ni ce mace da ya cancanci rayuwarka? Duk zaman da muka yi a baya baka gane hakan ba? Me yasa zan zamo ruhinka bayan sanda nake son ka ka zame min garkuwa ka kasa? Idan har ni ce ruhinka, to fa tabbas ba za ka ƙara numfashi ba a rayuwarka. Na tsane ka kamar yadda na tsani mutuwata. Babu tausayi ko afuwa tsakanina da kai domin kai ne ya kamata ka fara tausayina amma ka kasa. Me yasa to ni zan ji tausayinka? Gabaki ɗayansu sun ba wa Dr. Saif tausayi, musamman Falmata da yake hango soyayyar Hassan cikin idonta amma ɓacin ranta a kansa ya ɓoye soyayyar. Ko daga kalamanta akwai rauni, ko kafin Hassan ya yi magana suka ji maganar Salisu cike da izza da ɓacin rai. Falmata, don ubanki tsayawa kika yi kina sauraron wannan karen? To bari ki ji na faɗa miki. To bari ka ji na faɗa maka, idan ka kuskura na sake ganin ka ka zo wajen ƙanwata har ka tsayar da ita, wallahi Hassan sai na kashe ka ko da kuwa na barka da numfashi kaɗan ne, cikin awanni kaɗan za su tafi. Ka fi kowa sanin waye Salisu. Ka kiyaye, wawa, jaki, dabba, kare. Idan ban da ɗan iska ne kai har kana da idon da zaka kalli ƙanwata, wai Hassan kai ne zaka wulaƙanta iyayena ka zage su ko kunya baka ji? Wallahi ka bani mamaki. Nesa ba ta maganin kusa. Na tabbata da ina cikin garin nan sanda wannan abin yake faruwa, Hassan baka isa ka ci mutuncin iyayena ba. Ba zan kore ka a ƙofar gidan nan ba domin kai ma ƙofar gidanku ne. Amma muddin na sake ganin ka da ƙanwata, wallahi ko ban kashe ka ba sai na illata ka. Ya ƙarasa magana cikin huci yana dawo da kallonsa wajen Falmata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.